A barwa Ganduje, babu shakka don mun gani.
Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ƙwararre ne, kowa ya sani, mutum ne wanda ya shafe kusan sama da shekaru 40 ana damawa da shi. To malam honorable, menene ya haifar da nasara a wannan gwamnatin?
To, alhamdulillahi, da farko kafin ce komai ina so mu fara kallon mai girma gwamna kuma mu kalli daga ina ya taso, ina ya tafi. A nan ne za mu iya yin alƙalanci na dalilan da ya sa ya samu nasara akan abubuwa da yawa. Kamar yadda ka sani na sani, babu wani mataki na mulki da mai girma gwamna wanda bai hau ba, tun daga mataki na shugabanci na karamar hukuma zuwa kwamishina, zuwa kuma mai zartarwa, misali mai girma gwamna, mataimakin gwamna, a several other abubuwa wanda da ni da kai kowa ya sani wannan ba ne abu ne ba. Sannan kuma ka ɗauka ɓangaren ilimi da shayar da ilimi, mai girma gwamna ya kai matsayi na dakta, wanda kuma ya yi koyarwa a jami'a, kuma ya yi ma'amala da wanda suke a wannan cycle ɗin, to wanda kaga wannan shi ma wani fanni ne wanda dole ka kalle sa da wannan idon basira.
Masha Allah. To mai girma, a baya-bayan nan ka wakilci mai girma gwamna a ƙasar Ingila, inda aka yi taro na koli akan harkokin tattalin arziki. Me kake tunanin jihar Kano za ta amfana daga wannan ziyara taka?
To, alhamdulillah, da farko dai ina so ne godiya ga mai girma gwamna saboda ita wannan dama da ya bani da kuma zaɓata a cikin sauran yan uwana da kuma wanda suka fi ni da yawa a cikin jihar Kano wajen bani wannan dama ta in wakilce su, kuma ni kaina in samu ilimi. Kamar yadda ka sani, wannan taro da na je taro ne na buɗe idanu akan ganin kyawawan manufofi ko tsare-tsare da ƙasashe wanda suka ci gaba na duniya suka fito da su domin tarar ita wannan masifa ta COVID-19 da kuma ganin yadda ta ragargaji aljihu da kuma hanyoyin samun kuɗi na ƙasashen duniya, kuma da duba irin wani tsararruka wannan ƙasashe suka ɗauka wajen tabbatar da cewar wannan asara da ake yi saboda ita wannan annoba ta COVID-19 bata cimma ƙarshen ƙurewar asusu ko aljihu na samun kuɗaɗen da ƙasashen nan suke amfana ko suke mura wajen ci gaban ƙasa ba. Alhamdulillahi, a wannan taro da muka je ya ba mu dama mun yi shi a matsayin study tour ne, wanda yake ba da dama kaga ga tsari da gwamnati ta ɗauka, ga kuma yadda tsarin yake amfani da shi. Kuma nazari ya tabbatar mana da cewar ƙasashen nan sun samu dama wajen kare kansu daga wannan masifin wajen yin amfani da technology da kuma ba wa mutane dama wajen su ma yin amfani da technology wajen ci gaba da yin ma'amalolinsu daban-daban. Misali, za ka ga cewar ko taxi za ka hau, baka buƙatar sai ka fito ka tsaya titi kana neman taxi, za ka kirawo taxi ta zuwa ƙofar gida ta ɗauke ka. Kuma in ta ɗauke ka, wani record ɗin yana nan, harajin da za ka biya yana nan, gwamnati ba ta rasa haraji ba saboda wannan. Kuma in ma ka fito ka tare wadda za ta shiga ɗin dai, mita ce za ta juya, za ta baka receipt, ta yi capturing business activities ɗinka. Ta yin amfani da ita harkar lafiya ita kanta da kanta, dukkan matakan harkar lafiya, gwamnatin ta yi ƙoƙari ta buɗe ƙasar, an juya akalar sarrafa abubuwa sun koma sarrafa abubuwan da suka shafi harkar lafiya, kuma an matsanta wa masu hannu da shi ne wajen saka hannun jarinsu da tallabar waɗanda suke yin ma'amaloli na lafiya, ganin cewar kar business ɗinsu ya rushe, domin gwamnati ta sani idan business ɗin al'umma ya rushe, to kuma ita kanta tattalin arzikinta da kuma revenue da ta samu shi kan shi ya rushe. Mun ga gurare daban-daban na yadda harkar banki, harkar transportation aka juya ta ta zamanto cewar komai seamless za ka yi shi ba tare da gwamnati ta yi missing a dukkan wani information ɗinka ba. Harkar kula da ma'aikata, ɗaukar ma'aikata, harajin da ake samu ta biyan albashi, haraji da ake samu ta aza abubuwa da suka shafi income, gaba ɗaya mun ga yadda gwamnatocin ƙasashen nan suka fito da tsarika na sarrafa su cewar kana gida za ka yi aiki. Babban abin da ya dame su, kar a ce business ɗinka ya daina. So sun yarda shaguna za ka yi, za ka nemi da omanka da sabulun ka, kawai za ka shiga app ka ce shagon da yake kusa da kai na unguwa ku kana son kaza, shi kuma shagon nan zai zo ya kawo maka, ya aje maka har ƙofar gida, ka fito ka ɗauka, ka biya shi kuɗin shi ta intanet, gwamnati ɗauki harajin ta wannan intanet ɗin. Kai da kake sai da kaya, kayan ka ba su da gayyara ba saboda baka fitowa. Sannan kuma za a ga da jami'o'i da duk wata harka da ka gani gaba ɗaya an yi ƙoƙari an maida ita akan technology, kuma an samu database na aiwatar da wannan abubuwan, saɓanin yadda mu muke operating a nan. Wannan ya taimaka musu da yawa wajen Ganin an samu wannan nasarori. Bayan haka kuma mun samu window na yin ma'amala da wasu daga cikin agencies din. Mun ga yadda suke kula da tsarurrukansu, especially na ba da toshe gabar da revenue yake zirarewa, da kamar yadda mu muke amfani da wasu abubuwa a nan, wanda in Allah yadda duk abubuwan da muka gano muna nan muna compiling ɗinsu, za mu miƙa mai girma gwamna da shawarwari na eriyoyin da muke gani za mu iya farawa wajen ganin an samu nasarori akan wannan ɓangaren baki ɗaya.
Wani ƙalubale kake fuskanta wajen tara, taimaka gwamnati ta tara haraji da sauran haka kuɗin shi?
To, alhamdulillah, kamar da nake gaya maka kullum ina ƙara faɗa, mun samu kanmu a yanayin da muke yin adawa ta jahilci. Ba wai ina magana a matsayin kawai mabiya siyasa na ƙasa ba, ina magana akan mutanen da sun sani kuma su take sani da gangan. Babu mahalukin da bai san matsayin haraji a wajen mutunci da daraja da tafiyar da ƙasa baki ɗaya ba. Babu wata ƙasa da za ta rayu da ba ta da hanyar da za ta samu da kuma za ka sa ran cewar wannan ƙasar za ta iya kare mutuncinta. Wannan yana da dalilin da watakila mai girma gwamna ya zaɓi ƙasar Ingila a matsayin ƙasar da ya kamata mu je mu kai wa ziyara, domin ƙasa ce wadda duniya ta yadda ba ta da wasu ma'adanai ko wani arziki daban da ya wuce harajin. Saboda haka ita ba ƙasa bace da zaka je tana ɗiban mai ta siyar, ita ba ƙasa bace da zaka je tana ɗibar kaza ta siyar. Ƙasa ce wadda ta dogara da tsari kawai, kuma duk tsarin da za ta yi na rayuwarka tana ɗora shi akan doron da kana yin rayuwa, kana taimakawa kanka, kana taimaka mata a matsayin ƙasa. Shi yasa duk da haka, duk da bata da wa'innan ma'adanai, saboda ta riƙe haraji kamar yadda ya kamata, ya zamanto mutuncinta ya fi ƙarfin a kawo mata wasa, ya zamanto ita ce take da damar da za ta iya shimfiɗa dokoki na yadda duniya za ta ci gaba da kasancewa. So saboda haka wannan ƙalubale da muke da shi, tsakani da Allah, na farko namu ne mu wanda muke 'yan siyasa, wanda kullum za mu zo mu zauna mu ringa faɗar wane ya matsa wajen a sa haraji, wane ya matsa wajen haraji, kuma mu muke faɗa da kanmu ba. Kuma wannan mutanen da suke ƙoƙarin su tun ingizo su, na farko ba su biya su haƙƙin su ba. Kowa ya sani cewa akwai abin da ake cewa national minimum wage. National minimum wage nan bai kamata a ce a iyakar gwamnati ta tsaya ba. Ya kamata a ce dukkan wani wanda yake da arzikin da zai iya ɗaukar mutum aiki ya bashi aiki, ya kamata kar ya biya shi gaza da abin da ƙasa ta yadda wannan shine national minimum wage. Wadda kuma a national minimum wage nan yana da matakai matakai da yawa wanda suke na haraji akan abin da kake earning za a ɗauka a baka. To, abin takaicin shine mutum ya ɗauke ka aiki, ya kamata aikin da kake masa ya biya ka at least national minimum wage, amma zai zo ya ringa baka 5,000 ko 10,000, kuma ya bautar da kai. Kuma gobe abin da ya kamata ya biya ƙasa ta samu ta maka titi ko ta sai maka magani ko ta biya ilimin 'ya'yanka ko ta ba da ilimi kyauta kamar yadda tsari ya zo da shi, ko ta baka ruwan da ya kamata ka sha, still ya samu ribar kuma ya ki ba da wannan amount din. Kuma in gwamnati ta tafi kansa tana ƙoƙarin ta an so abin da yake naka ne, domin an shi kuɗin ka za a amfani da shi, still kuma ya amfani da kai ya baka 10,000 wanda shine albashin ka da yake baka a wata, ya ce ka tafi gidan rediyo ka je ka ce wa gwamnati ta matsanta mutane akan harkar haraji. Abin da kowa ya kamata ya sani shine haraji ba ban gishiri in baka manda ba ne ba. Ba wai abin da kake expecting in biya ₦10 ba ne in ga ₦10 a ƙofar gidana. Kullum ina faɗa wannan because inda haka ne, mutanenmu na karkara da har abada ba za su ga titi ba, domin akwai wata karamar hukuma, akwai wani ƙauye, akwai wani lungun da ba a taɓa sako sisi na haraji a gurin ba. Kuma sai ka ce gwamnati yanzu ba ta je musu borehole ba, ba za ta kai musu wuta ba, ba za ta kai musu ruwa ba. To, abin da ainihin principle na haraji yana so ya nuna maka, ƙoƙari ne na gwamnati ta ansa kuɗi daga inda yake da yawa a tura shi gurin da ba da shi. Wannan shine principle na farko na haraji, meaning that a ɗauki kuɗi daga gurin da ya yawa, surplus. Wani Allah ya ba shi dama, gwamnati ta ba shi guri, domin ba mai ƙasa sai gwamnati, ya je ya kasuwanci, ya yi kasuwanci, ya samu riba a kasuwancin nan, an ware masa haƙƙin matarsa da na yarsa, an ce duk ba su ya biya ba, da haƙƙin karatu da sauransu, duk gwamnati ya fi masa. Sannan a cikin abin da ya samu, kaso 30, wataƙila bai wuce kaso 20 aka ce ya bayar gudunmuwa na haraji wajen ci gaban ƙasarsa ba, don a masa titi, motar nan da ya siya dalili ya hau da sauransu. Yet ba zai iya ɗauka wannan kuɗin ya bayar ba. Kuma at the same time yana bautar da wanda ya kamata watakila shi zai mori wannan titin, watakila ko za a kai masa wuta ƙauyen shi ko garinsu, ya ji ya sa shi ya zanga-zanga, ya ce wai haraji kaza, haraji kaza, haraji kaza. Kuma at the same time, bari baka babban misali. Gwamnatin jihar Kano tana biyan albashi naira biliyan 12 a kowane wata. 12 biliyan naira take biya haraji. Akwai watan da ake tashi a wannan watan Idan ka ɗauki biliyan 12 gaba ɗaya, in ka ɗauki kuɗin da aka samu daga gwamnatin tarayya gaba ɗaya, ko ka gan shi biliyan 11 ne, ko ka ga biliyan 10 ne, ana buƙatar ciko na biliyan 2 watakila kafin a biya haraji. Mutane ba sa tambaye su ina gwamnati take samu wannan biliyan 2n ta cika a biya ko haraji ya farin ciki, a biya ko albashi ya farin ciki. Kuɗin nan daga cikin harajin da ake tattara na cikin gida ake ɗauka a cika su, da su ake biya. Kuma ka yi imagining yanzu idan aka ce maka yau an yi wata 2 ba a biya albashi ba, me zai faru da economy din jihar Kano? Me zai faru da wanda yake da shago a cikin unguwa, wanda yake jira sai ranar 31 ga wata a biya ma mutane su biya shi bashin da suka ɗauka na kayan abincin da aka ci, sannan ya tafi singa? Me zai faru da wanda yake da singa yake jira sai wannan ƙarshen watan a zo a sai kayan da za a sai a je a sa shaguna? Me zai faru da wanda yake sai da fanka? 90% in kai census yanzu, wanda yake siyan fanka ko AC ko firji, wallahi dan albashi ne, saboda shi ya san kuɗin sa daman na kashewa ne. Dan kasuwa zai wata 5 amaryarsa tana rigima da shi akan ya sai mata ya sa AC a gidan, yana kallon wutarsa da ake ja ta yi yawa, saboda shi ya san juya kuɗi, ya san riba su. Amma dan albashi jira yake ka bashi ya kashe duka, ya ci bashi kuma gobe ya ci gaba da rayuwarsa. Kuma wannan kuɗin shine yake juya economy din jihar Kano, shine ya jawo jihar Kano duk rigimar da ake ta COVID-19 da sauransu. Jihar Kano duk da an samu matsaloli a wasu gurare daban, amma za ka ga cewar economy din still yayi surviving, ya ci gaba da juya. Ka tafi irin su Kwara, ka tafi irin state din da suke kasa biyan albashin, ka je ka ga ba wai ma'aikata ba, me yake faruwa da al'ummar gari wanda suke saida ko suke tasa kaya a siya. Wanda yake sai da recharge card, ka je ka tambaye sa daga yaushe ne yafi yin ciniki. Wanda yake operating POS, ka je ka tambaye shi daga yaushe yafi yin ciniki. Dukkan wayannan mutanen suna yin ciniki daga ranar 25 shida zuwa ranar 10 ka sabon wata. Ask them me yake faruwa bayan wannan lokacin. Dan kasuwa matarsa sai take dafa masa abinci daga gida take kawo masa, majority inda ya isa. Wanda da yake siyan abincin mai sai da abinci a hanya, ita tsada ma'aikaci ne ko wanda yake aikin kwadago na da gobe a ciki. To saboda haka idan mutane za su kalli abin in general, sanda gwamnatin jihar Kaduna take koran ma'aikata, sanda sauran gwamnatoci suke mai da albashi in pro rata, kana ɗaukar 30,000 a baka ₦9,000, a ce maka iyaka abin da ya zo kenan, da shi za ka yi haƙuri a wasu jihohin. Mai girma gwamna, sabida drive ɗin shi to his excellence, saboda humility na shi, ya yadda gwanda in rigima zai yi ta bashi, gwanda in wata irin hayaniya zai yi, a maintaining wannan level na rayuwa, a cigaba da ba mutane albashinsu a kamar yadda ya kamata, daidai gwargwado. In ta kai kurewa kurewa, ƙarin da shi ya yi maka shi kaɗai ya taɓa, bai taɓa zuwa yau ya taɓa maka albashin da ya kai gasa ga abin da ya zo ya samu yana biyan ka ba. Wanda kuma wannan ya kamata a ce mai appreciating circumstances ne suke sawa dole, ko ana so ko ba a so, wani lokacin a yi taking wani decision din ko a yi taking wani policy. To haka ya kamata al'umma su ringa ɗaukar ayyuka na gwamnati. Da yawa za ka je gurare ka tarar borehole ga ta nan, abinda bai wuce ₦15 ko 20 ko 30 ba, saboda kawai a dan majalisa ne ya shigo cikin ƙauyen mu ko rigan mu ko area mu ya yi ta, to sai shi za mu ga ya zo ya gyara. Daga nan da ya aikin nan ya tafi, ya riga ya bashi, ya wuce nashi. Saboda haka wannan ayyuka da ake yi na canza taswirar Kano, na gyara ta, na mai da ita birni, aiki ne wanda Baba Ganduje in ya zo ya gama ya tafi, ya tafi, ya wuce, ya bashi. La'alla mutumin da ya fi kowa zagin Ganduje akan yayi shago a guri kaza, shi zai fi kowa mora wannan shagon. Wataƙila ɗansa ko shi zai yi sana'a a gurin, wataƙila wani nasa shine zai zo ya mori wani abu wani. Saboda haka wannan shine kira na mutane mu kalli alkhairi kamar yadda ake a ƙasashen da suka ci gaba. Dukkan abin da ya shafi jiha, mu haɗa hannu wajen taimakawa gwamnati wajen tabbatar da ci gaban wannan abin. Abin da ya shafi adawa, muna da abubuwa da yawa da za mu yi adawa da su, wanda kuma za ka iya yi na adawa ne ka mai da hankalin mutane akan shi ba, amma ba abin da zai taɓa lafiya ko ci gaban arziki ko al'ummar jiha ko na ƙasa baki ɗaya.